ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 77, yau 3 ga watan 5 bayan shekarar hijira 1444, yau 27 ga watan 11 watan Nuwamba shekarar 2022. Da ikon Allah za mu tashi babi na 161. Malam ce bab fadlu ziyara. Wajen sati mun karanta bayani game da aziyara da kuma wasu daga cikin ladabbanta, wanda ziyara tana da fa'ida ƙwarai da gaske. Akwai ziyara wacce take wajiba, akwai wacce take mustahabba. Ziyara wacce take wajiba ita ce ziyarar iyaye, dawil qurba da yan uwa, su ya gwalgwal da ya kumbu da baffannai da kawunnai, sada zumunci da Allah ya rantse da al'arham saboda matsayinsu, darajarsu. Kuma mutum bai samu damar shiga aljanna ba muddin ba sada zumunci. Kun ga falalar sada zumunci, tulul umr, tsawon rai mai albarka da rufin asiri, Allah ka ba mu. Sannan ziyarar nan akwai ladabbai. Idan ka kawo min ziyara gidana ko na kai maka gidanka, musamman ziyara bi ma'ana mutum zai kwana a gidanka, to wannan akwai ladabbai da ake so mutum ya lura da su. Ladabi ga wanda aka kawo da wanda kuma shine ya je. Shi wanda aka kawo ziyarar nan, da cikin sunna ya fito da riga mai kyau, ya mutunta ka, ya nuna farin ciki har ga Allah yana murna da zuwanka. Ka san bature ne, idan baka gaya masa zaka zo ba, a fuskar sai ka gani daga cikin ƙofa, ƙofa a rufe, wane ne wane, me ya kawo ka? To amma mu ba haushe ƙofar zama a buɗe take, ya ce ka shigo. To wannan tsarin ba musulunci ba ne. Duk da cewa musulunci ya ba da dama mutum ya duba hakkin wanda zai je wansa, ya duba yanayinsa. Bai kamata mutum ka je masa haka kawai ba, yana cikin ƙaƙanikaye ko cikin damuwa, ka je masa da buƙatarka. Ka duba yanayi da dacewa da lokacin da ya dace ka je masa. Bayan ka karɓe shi, ka ba shi mazauni inda ya zauna mai kyau, a share, a gyara inda taron wuta a sa. Sannan ka nuna masa banɗaki, wanda baƙo matafi yana buƙatar banɗaki, kuma banɗakin nan a gyara shi. Akwai wani banɗakin sun su je kana yi ka, wani mai zuciya ma in ya shiga ba zai iya shiga ba, ba zai iya biyan buƙatarsa ba. To banɗaki ya zama mai tsafta. Sannan a bashi matashi wanda zai huta da jingina. Sannan ga abinci, a nuna masa masallaci. Sannan ya kwana uku. Ka dinga samun lokaci kana zama da shi ana tattauna. Shi kuma ya bi tsarinka, kada ya fita sai da izininka, gidanka ne. Kada ya ɗaga murya saboda akwai iyalanka. Kada ya dinga leƙe tajassus don ya san suwaye suke gidan, matanka nawa, 'ya'yanka nawa, duk wannan bai halatta ba. Sannan idan mai sallah ne ko mai tilawa, kada ya ja hankalin 'yan gidan saboda tilawarsa ko zikirinsa. Sannan kada ka cinye abincin mai gida, ka ci daidai tsaka-tsaki. Ka ci idan mara ɗaya ce ka ci rabi ka bar masa rabi, duk da cewa kana buƙata, amma mutunta da girmamawa ba shari'a ba ce. Saboda mutum idan kana zuwa gidansa kana cinye mararsa, nan gaba in ka zo ba zai munna ba. Kamar yadda suke faɗa, magana ce, labari ne na hikima. Wani mutum ya kawo ziyara irin gidajen da suke zama da baƙo, ga mai gida ga matarsa ga 'ya'ya. Sai baƙo ya zo, aka zauna da shi a wajen zama, za a ci abinci a cikin ma'ida. Aka yi ko wani katon zakara, aka ce to saboda girmama baƙo, shari'a ta ce a girmama baƙo, a bawa shi baƙon nan ya raba zakaran nan. Shi wannan baƙo ga kai, ga fuka-fiki, ga cinyoyi, ga ƙafa. Ya ce to kai da kai ne ra'asul baiti, kai mai gidan kenan. Ya gotsar kai ya miƙa masa ga naka. Ya ɗauki ƙafafuwa guda biyu Ya ce ke ce uwar gida, in ba uwar gida gida baya tafiya. Ya ɗauki ƙafafuwa guda biyu bata, ‘'ya'yansu guda biyu ba su fuka-fukai guda biyu, ya ce rago ta su ci. Da zai tafi mai gida bai ji daɗi ba, sai ya kawo kaji guda biyar. Ya ce wancan lokaci mun baka rabo kai bako, to yanzu mai gida ne zai raba. Mai gida sai masa akasi, ya miƙa masa guda ɗaya, suka raba ragowar shi da iyalansa. To ala kulli hal wannan hikima ce, lallai bako a bashi haƙƙinsa, a faranta masa rai. Shi ma kawai ba haƙƙin gidanka, kada ya sa maka shara, yadda ya zo ga gidan nan tsaf ya tafi ya bar shi tsaf, kuma a kullum ya tona asirinka. Ya ga wani aibi, matan mutum tana haɗa faɗa, matar tana yi masa, tana mai gidan faɗa, tana zagin sa, Allah ga misali. Shi a waje mutumin kirki ne, mai kwarjini, mai daraja, amma idan ya dawo gida sai ya zama daga cikin 'yan gida shi ma ita ke juya shi. To wannan sirri ne, ba wanda ya sani sai wanda ya shi gidan. To irin wannan mutum ya kada ya bayyana, ya rufe asiri. Daga cikin fa'idoji na ziyara, wato jaddada muhabba da soyayya ga wanda ka kai wa ziyara. Sannan daga cikin fa'ida, wato ulfa, wato idan da bana fahimta ka na ƙara fahimta ka, saboda ba ka iya gane mutum, gane hakikanin sai ka kwana da shi. Suka ce bai kamata ka yi hukunci akan mutum ba sai ka kwana da shi kwana uku. Kamar ka ganni ka yi bayani a kaina, ko na ganka ne bayani a kanka, sai dai satahiyan sama sama, amma ba ka iya fahimta ta ba sosai, me nake so, me bana so, ya fushi na, ya farin ciki na, sai mun kwana uku da kai a ɗaki da mu tafi sallah tare, mu dawo tare, mu ci abinci tare. To nan zaka gane wane ne ni, zan gane wane ne kai. Yasa hatsari ne ka faɗi bayani game da mutum, sai dai wala nuzaki alallahi ahadan, ina fatawa ne kaza yake, saboda baka da cikakken bayani game da shi. Daga cikin fa'idar ziyara har ila yau, za ta sa mutum idan ya manta abu ya tuna, zai tuna maka da 'yan uwa, wani ɗan uwa ne a guri kaza, ga zaman da kuke a da, ya tuna maka shi, ka tuna zikiriyat madiya, wato good memories kenan, wanda da kana da su yanzu babu. Sannan yana sa mutum ya gyara kusakuran da yake yi ko kurakuran da yake na mu'amalarsa da mutane, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Har ila yau zamantakewa wacce take na auratayya, idan ana samun ziyarceceniya ba juna, za ta sa mutum ya samu nishaɗi. Sannan tabdilul jau, suke cewa ka canza environment. Kullum kai da matarka, kullum kai da 'ya'yanka, to sai ga bako ya zo, za ka ga labarin gidan ya canza, yanayin gidan ya canza. To irin wannan fa'ida ce wacce ake samunta a cikin ziyara. Shi kansa wanda ya zo zai ɗauki ilimi na daban, fa'ida na daban, musamman idan kasance ziyara ta malamai ce, ta ilimi ce. Ana son ziyara in ta kasance ta malamai a samu fa'ida a ciki, kamar da za mu je a wannan hadisan, za ka tambaya addini, maslaha ta addini, neman lahira, ba kawai bayani akan wani banki ne aka fi samun less interest ba. Alga misali, ina ne zan sa jari na, ina ne fi samun arziki, ka duniya ce, da cewa Allah bai hana mutum ya nemi duniya ba. A gurguje da mu shiga wannan babi, malam ce bab fadlin ziyara, babin da yake magana akan fallar ziyara. Za mu ɗauki hadisi na 350. Malam Bukhari ya ce qala haddathana Sulaiman ibn Harb, shine al-Azdi al-Basri, qadi Makka, alƙalin Makka, wato ya taɓa alƙali a Makka, thiqa ne, imam ne, kuma hafiz ne. Wa Musa ibn Ismail, waw wato al-atf ya gwama kenan, ya hada malamai guda biyu anan. Musa ibn Ismail shine al-Minqari Abu Salama at-Tabuzaki, wanda muka san shi, ya shahara sunansa, ya shahara da alkunyarsa, thiqa ne thabtun. Qala duk su biyun, wannan ya halatta malamin hadisi ya bada wannan in ya kasance isnadin iri ɗaya ne kuma matanin iri ɗaya ne. Amma in akwai bambanci to lallai mai rawaitowa yana ce akwai bambanci, akwai ziyadatu laf, ziyadar lafazi a guri kaza ko a ɓangare kaza. Duk suka ce gabaki ɗansu haddathana Hammad bin Salma, shine Abu Salma Hammad ibn Dinar, mutumin Basra, thiqa ne mai yawan ibada. Athbatun nas fi Thabit al-Bunani, ya fi kuwa sanin hadisan Thabit al-Bunani, kuma aka ci sa'a hadisin daga Thabit al-Bunani, shi kuma yace an Thabit, shine Thabit al-Bunani ibn Aslam Abu Muhammad al-Basri, thiqa ne mai yawan ibada. An Rafi', daga Rafi' shine Nufai ibn Rafi', mutumin Madina, thiqa thabtun, ya shahara da alkunyarsa Abu Rafi'. Wannan bawan Allah mun suka ce adrakal jahiliya, Wato ya riski jahiliya, kaga ya mukhaddaram kenan, asha hayatain, ya samu rayuwa guda biyu. An Abi Huraira, daga Abu Huraira Abdurrahman Sakhar, Allah ya kara yadda a gare shi, samu ake sallam annabi sallallahu alaihi qala an sallam ya ce, zara rajulun akhan lahu fi qarya, wani mutum ya ziyarci dan uwansa a wani ƙauye. Fa arsadallahu lahu malakan, sai Allah ya aiko masa da mala'ika don ya kiyaye shi, ya kula da shi. Alamar darajati, wato akan hanyarsa, bai taba ganin sa bai gan shi akan hanya. Fa qala aina turid, sai mala'ikan ya ce masa ina zaka je? Tunda mala'ikan ba da siffan mala'ika bace, da siffan dan adam zaka gan shi. Qala akhalli fi hadhihi alqarya, wato zan ziyarci dan uwana wanda yake wannan ƙauye ziyara ta samun lada. Fa qala, sai ce, hal laka alayka min ni'matin tarabbuha, shin idan ka je wajen nasa akwai wata fa'ida, akwai wata manfa'a, akwai wani interest da ka samu, wato akwai wata dukiya, wani alheri zai baka wanda kake so, wato ka ribaci wannan alheri in ka je masa. Alaga misali a samu mutum biyu, kana da abokai guda biyu, shi wannan abokin naka idan ka je wajensa zai lulluɓe ka da alkhairi mal, ya cika maka aljihu da ababen alkhairi, ya kuma maka da malam malam, an san malam malam ko babbar riga, ga yan ciki ga wando, mutanen da har da rauni. Haka wannan ziyara mai riba kenan. Shi ko ɗayan in ka je masha Allah za a ci abinci dai, amma ko babu cika aljihu babu riga. To idan aka tambaye ka wajen wa ka fi so ka je ka kai ziyara, wajen wa ka ci? Wajen mutumin da zai baka abinci, ya nuna maka a fuska, sannan ya cika maka aljihu, ya baka tufafi mai kyau. Dan adam haka yake. To irin wannan sai shaɗan ya zo, sai ka je wajensa dan me? Dan manfa'a, ba dan sada zumunci ba, ba dan samun lada ba. To a nan sai ce qala la, ya ce ba shi da komai. Yace inni uhibbuhu fillah, ni ina son sa dan Allah. Kaga wannan shine asalin ziyara. Ina son ka dan Allah na zo maka, kana so na dan Allah ka zo mu. Qala, sai ya ce fa inni rasulullahi ilaik, shi mala'ikan ya ce lalle ni dan saƙon Allah zuwa gare ka. Inna Allah ahabbaka kama ahbabtahu, hakika Allah ya soka kamar da ka so wannan bawan Allah. Ya Allah ka so mu. Shi yasa idan mutum ya ce na son ka, kace da wani ina son ka, inni uhibbuka fillah, ina son ka dan Allah, sai ka ce ahabbaka Allahu allazi ahbabtani min ajli, Allah da ka so ni dan shi, to Allah ya so ka kai ma. Allah ka so mu gaba ki da. Wannan hadisi ne ingantacce mai falala kwai da gaske, wanda ya zo a cikin littattafai da dama. Malam ce sahihi, ya zo a cikin Sahih Muslim da Sahih Ibn Hibban da Sunan Bagawi. Hadisi ne mai falala. Babi na gaba, sabon babi mai zaman kansa, babi na 162, bab ar-rajulu yuhibbu qauman balamma yalhaq bihim. Wani mutum ne yake son wasu jama'a amma kuma bai tadda su ba, wato ba matsayinsa ɗaya ba. Kamar league ne, group ne na jama'a, amma sun fi mutum kuɗi, ko sun fi shi ilimi, ko sun fi shi daraja, amma ko yana son su. Amma idan aka haɗa su suka haɗu za a ga bambanci, shi ba irinsu ba ne, ba tsarinsu ba ne, amma yana son su. To irin wannan malamai sun magana a kansa, me ake nufi da irin wannan soyayya, kuma su waye irin wannan? Imam Nawawi yake cewa daga cikin abin da ya lazimci bawan Allah idan yana son Allah da manzansa, saboda abin da ka fi samun daraja a cikinsa shine mutum ya nuna abin nan dan Allah yake son sa. Sannan babu abin da zaka yi shi ka so shi dan Allah face ka so Allah da manzansa. Idan zaka so iyali, zaka so iyaye, zaka so aboki dan Allah, to ya kasance san Allah da manzansa ya fi kowanne, shi daraja ta ƙololuwa, daraja mafi sama. To in ku zaka so Allah da manzansa, akwai abin da ake so mutum ya samu, sannan ya siffanta da su. Menene wannan abu? Al'amari ne wanda kowa ya san shi, shine bu umarnin Allah da manzansa, ya kawo cewa hane-hanensu. To wannan shine alamar mutum na san Allah da manzansa. Amma muddin baka san Allah da manzansa, to za mu ga alama a aikace. Allah ya ce ka yi da manzan sun ce ka yi kaza, ka ƙi. Sun hana ka kada ka yi kaza, mun ga kana yi. To mun san tabbas baka san Allah da manzansa. To dan ko mutum ya yi da'awar cewa yana son su, za mu gan shi aikace yana aikatawa.
Yasa zamu ga Allah tabaraka ta'ala ya tashi bayani akan mahabba, soyayya ta Allah, sai ya ta da me? Da mutaba'a. Wato in dai akwai soyayya akwai biyayya. Mutum ne ya auri mata, kan sai aure tana son sa kamar ta mutu saboda shi. Bayan sati ɗaya sati biyu duk biyayya tana masa, sai ta fara canzawa. In ya bada umarni ba ta bi, abin da baya so shi take yi. Mutum da kansa ya san cewa sannan fa ya canza. Shi ma mai gida da aka yi auren nan ya so dankali, ya so kwai, ya so bambita, a'a, bayan sati biyu sai fara rage hannu. Ana so madarar gari irin nidan nan, sai fara so fik gwangwani ɗaya. Ana nan ana nan dankali ya ƙare ba bayani, kwai babu, sai so doya. To kaga za ta gane cewa akwai wani abin da ya canza. Akwai maganar cewa kuɗi ya canza, amma kuma ta yi wani abu ne ya samu cikin zuciyarsa. To mutum zai gane kana son wani ko baka son wani a bisa ɗabi'ar da za ka yi masa. Allah me yace game da soyayya? Ya haɗa su da me? Mubaya'a da biyayya da mutaba'a. Yace qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kace musu in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna da awar cewa kuna son Allah da gaske, da gaske kuke kuna son Allah, to ku bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ma'aiki sallam wane ne shi? Dan saƙon Allah ne. Shine cikamakin annabawa. Ya zo da risala, message, saƙo na Ubangiji. Duk abin da ya faɗa Allah ne shi. To kuna son Allah, ku yi abin da manzon ne ya ce. Abin nan da ya aikata ku aikata. To idan kuka bi ni akwai sakamako, yuhibbukumullah. Allah zai soka. Allah ka so mu. Za mu ga a cikin zuciyar ba musulmin da ce ba san Allah da manzansa. Duk musulmi na ƙwarai zai ce yana san Allah da manzansa. Za mu ga alama zuwa masallaci tana san Allah da manzansa. Za a kira sallah zai bar abin da yake, yana san Allah da manzansa. Watan azumi zai zo zai shiga cikin masu azumi, yana san Allah da manzansa. Yana kishin musulunci, a taba Allah ya je an taba shi. A taba ma'aikin sallam ransa zai tafi saboda kare ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Tana san Allah da manzansa. Hisa za mu ga mutum yana bin hanyar su. To amma muddin ko mutum ya farar da wani abu na daban, yana da'awar yana so, amma ko hanyarsa daban, hanyarsa daban. To ga mutum ya kauce ya bi inda ba a so. Ta'sal ilah, shin zaka saba Allah Tabaraka wa ta'ala? Wa anta tadda'i hubbahu, kai kana wato da'awar kana son sa. Haka ba zai yi ba. Yasa yake cewa innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Hakika mutumin da yake son wani, to lalle zai mutaba da shi, zai biyayya akan abin da yake aikatawa. To Imam Nawawi bacin yana wannan bayani yace lallai a ga mutum ya siffantu da ladabai na shari'a. Tunda ladabai na shari'a sun hada hadda mu'amala. Shari'a ta zo ta tabbatar da mu'amalai masu kyau, mutum ya aikata su. Ta hana mu'amala mara kyau. Ga san Allah da manzansa, ga biyayya gare su, to mutum ya bi wannan tsari da ake buƙata. To dan muka shiga wannan hadisi, hadisin 351, قال حدثنا عبد الله بن مسلمة شيني القعنبي كو ابن قعنب القعنبي الحارثي أبو عبد الرحمن mutumin Basra, asalinsa daga Madina yake, sannan ya zawo Madina ya zauna, thiqa ne mai yawan ibada. Ali bin Madini da Yahya bin Ma'in idan suka ga hadisinsa na Muwatta sau shi ɗalibin Imam Malik ne, ba sa fifita wani akansa. Imam Al-Qa'nabi ruwayarsa ta Muwatta ruwaya ce muwathaqa. Kaga Imam Bukhari ya ina kawo ruwayarsa ta hanyar Malik a cikin Sahih Bukhari. قال حدثنا سليمان ابن المغيرة, wannan bawan Allah Suleiman al-Mughira mutumin Basra, Abu Sa'id thiqa ne, thabtun ne sabbatacce, kamar da Yahya bin Ma'in ke faɗa. Imam Bukhari ya rawaito ruwayarsa maqarunan da kuma mu'allaqan a cikin sahihinsa. Me maqarunan ya kawo su biyu dan ɗaya ƙarfafa ɗaya, sannan mu'allaqan ya kawo ruwayarsa a rataye, wato shine hadisin da aka cire farko daga cikin isnadinsa, shine ruwaya wacce take mu'allaqa, shine Sulaiman ibn Mughira. An Humayd bin Hilal, daga Humayd dan Hilal, shine Al-Adawi Abu Nasr Al-Basri, thiqa ne, Babban malami ne. Muhammad bin Sirin tawaqqafa fihi lidukhulihi fi amal sultan. Babban magana. Shi wannan bawan Allah Humaid bin Hilal ya shiga tsarin shugabanci, ya shiga wajen hukuma, yana aiki da masu mulki. To Muhammad bin Sirin sai ya daina hulɗa da shi, ya tsaya akan hukuncin, saboda kana cikin wannan system ɗin, mutum zai iya ganin haram ya shiru, zai ga sabon Allah ya kasa yin magana, zai ga wani abin da sai dai a compromise, ya ai mujamala in ji Balarabe. To shubuha ce babba. Idan nagari bai shiga ba, wanda ba su da tarbiyya da tsarin musulunci shiga su bata wajen. Idan kuma nagari ya shiga, ya ga wani abin da ba zai iya gyara ba, duk iliminsa, duk malantarsa. Yasa wani suke fifita cewa lallai mutumin da yake tsaka-tsaki, shi ba malami can ba, yana da fahimta addini, to irin wannan a tura su shiga cikin siyasa. To da za ga 'yan majalisa har cire babbar riga ake ana ba hammata iska. To haka ba mai da malam ya shiga ci ba ne ya shaƙe shi. Babu kima, babu daraja. Ko ya magana wani kunduma masa ashar. Liman da zai hau kan mimbari ya huɗu ba, ya zo ya darasi a ji shi, sannan kuma ya je wajen 'yan majalisa da ce ƙarya kake. Kaga an zubar da kiman malami, an zubar da darajarsa. To yasa irin wannan ba dole ba ne mutum ya ce sai ya shiga, amma in ya shiga ya ga zai iya, shi da Allah, sai dai musu kyawun zato mu bisa da addu'a. To saboda haka Ibn Sirin ya ki yadda da ruwayarsa. An Abdullahi bin Samit, daga Abdullahi bin Samit, shine al-Ghifari, daga cikin wato kabila ta Abi Dharr al-Ghifari, mutumin Basra, thiqa ne. An Abi Dharr, daga Abu Dharr, samu aki sallam sallam ya ce yamshi wahdahu wa ya'ishu wahdahu wa yamutu wahda. Yana tafiya shi kadai, mutum ne mai gudun duniya mal, ko ina ya samu sai ya zauna. Suka ce baya ajiye kuɗi, baya da asusu, ba shi da account da zai ajiye kuɗi. Kawai in kuɗi ya zo ya ci ya bayar, bawan Allah ya ce ya sadaka. Yana ganin mutumin da ma yake ajiye kuɗi, kamar ladina yaknizuna adh-dhahab wal fidda wa la yunfiquna fi sabilillah fa bashirun bi azabin alim. Saboda kuɗin da imma zinariya imma kuma me azurfa, sune kuɗin da ƙarafa guda biyu. To in ka samu ka ajiye, ka zama alladhina yaknizuna adh-dhahab wal fidda. Abin da ka samu kawai ka ci, sannan ka roki Allah, Allah baka na gobe. Wannan shine rayuwarsa. Har ta kai daga baya lokacin zamanin Khalifa Uthman radiyallahu anhu, wato ya jayayya da Muawiya a ƙasar Sham, cewa bai kamata su dinga aje dukiya ba. Ya ja musu wannan aya, suka ga bawan Allah nan zai ta musu da hankali. Suka rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ce dawo. Ya dawo Madina, ya kai shi wani ƙauye kusa da Madina ya zauna. To a wannan gari Allah ya ɗauki ransa. Akwai masallaci a Madina sunansa Masjid Abi Dharr. Masallaci ne wanda ya saba zuwa wajen zai ganshi, amma sani mai sun rushe ko ba su rushe shi ba, Allahu a'lam. A masallaci ne mai tarihi, an ce a nan gidansa yake. Sannan yamshi wahdahu, yana tafiya shi kadai. Kuma sallama ce ya mutu wahdahu, zai mutu shi kadai. Kuma haka abin ya wakana, yana tare da matarsa a cikin sahara, sai hango mutane suna ta waye, ce je wajen wancan mutanen daga ko suna da za su iya taimakon mu da wani abu. Ta tafi matar kan ta dawo da su, Allah ya ɗauki ransa. Shi kadai Allah ya ɗauki ransa. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan sahabi yake cewa qultu ya rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ar-rajulu yuhibbu al-qauma, sai ka tadda mutum yana son wasu jama'u, wala yastati'u an yalhaqa bi ilmihim, amma ba shi da iko ya sami ilimi irin nasu, ba shi da iko ya samu imani irin nasu, ba shi da iko ya samu ikhlasi irin nasu, ba shi da iko ya samu ibada irin tasu, amma yana son su. Wato haka nan ba magana kuɗi ake ba, ba magana mulki ko ƙarfi ake nufi ba. Ba mutum ya fi ka katon ciki ba ka ce kuma kana cikin ka ya zama irin nasa, ko yana sa babbar riga mai kala kaza kuma sai ka sa irin tasa. Duk nan ba shi ake ba. Ana magana akan ilimi na addini, kuma da ilimin addini ake samun shiga aljanna. Yasa shi mai wayo duk hanyar shiga aljanna sai yake samu. Ka ta samun ilimi don ka samu sauƙin shiga aljanna. Irin ilimin ka insha Allahu irin samun dama ta shiga aljanna, aikin alkhairi. Irin raunin ilimin ka kuma yadda mutum ya samu rauni wajen samun karsashi wajen aikin alkhairi. Dole mutum ya dage wajen neman ilimi. Ka dage wajen neman ilimi. In ka ji ka aikata, Allah ka ba mu iko.
Saboda haka ya ce qala anta ya Abadhar ma'a man ahbabt, ya kai Abu Dhar, kwantar da hankalinka, kana tare da wanda kake so. Kana son wannan jama'u sun fi ka ikhlasi, sun fi ka taqwa, sun fi ka imani, sun fi ka kyawawan aiki, kana ganin sun fi ka daraja a wajen Allah, to kana tare da su insha Allah. Allah ka haɗa mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai nace inni uhibbu Allah wa rasulahu. Kaga inda yake so ya zo da mu. Ga inda yake so. Ashe mutane suka fi shi ilimi wane ne? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake so. Yana son mutane wato ma'aiki sallam, amma kuma su sun fi shi ilimi. Daraja ma'aiki sallam ta fi tasa. Gani yake kaman ba su taɓa haɗuwa da shi ba. Aljannarsa daban. Wannan ko ya sani aljannar ma'aiki sallam daban, tamu daban. To shin yadda fi wani darajar in muka je can aljanna za mu gan shi ma? Insha Allah za mu gan shi. Ya ce almar'u ma'a man ahabba. Mutum na tare da wanda yake so. Ya ce inni uhibbu Allah wa rasulah. Kana so ka zauna tare da Allah, ka kasance kusa da Ubangiji, ka shiga aljanna Ubangiji, ya baka dama ka gan shi, ya ƙara maka faloli daga wajen Ubangiji. Wannan falala ce, Allah ka sa mu dace. Qala, ya ce anta ma'a man ahbabta ya Aba Dharr. Haga an masa bushara ya ta da Allah da manzansa. Allah ka ba mu wannan dama mu kasance da Allah da manzansa. Wannan hadisi da muka ɗauka hadisi ne mai falala. Za ga malam ya ce masa akhrajahu Ahmad a cikin Musnad Imam Darimi da Abu Dawud, ya ce hadisi ne ingantacce insha Allah. Hadisi na 352 قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم شين الأزدي الفراهيدي أبو عمرو mutumin Basra, thiqa ne amintacce mai yawan rawaito hadisai. Sannan umiya ya samu makanta a ƙarshen rayuwarsa, ya samu makanta a ƙarshen rayuwarsa, shine Muslim ibn Ibrahim. قال حدثنا هشام ابن أبي عبد الله أبو بكر البصري الدستوائي، شine هشام الدستوائي daga cikin rijalat na Imamu al-Bukhari, thiqa ne tabbatacce. Wasu malamai sun jefe shi da ra'ayin qadariyya, daga cikin manyan malamai da aka sani. Qala haddathana Qatada, shine Qatada ibnu Da'ama ibnu Qatada as-Sadusi, mutumin Basra, Abul Khattab, thiqa ne thabtun tabbatacce wajen haddasa. Aka ce an haife shi makaho. Akwai manci tsakanin makanta wanda aka haife shi makaho da wanda kuma ya samu makanta a duniya. Mafiya wanda ya zo da makantarsa za ga ya fi ƙwaƙwalwa da hadda, haddasa ta fi ƙarfi. To kuma wanda Allah ya bashi makanta daga duniya sai ga daga baya ke samun wannan hadda din bayan Allah ya salihai. Asalin ce duk mutumin da Allah ya jarabe shi da masoyansa guda biyu su ne idaniya, yayi haƙuri Allah zai bashi aljanna. Saboda Allah ya jarabi mutum da baya gani, ya ga wani bai san yadda wani yake ba, a bashi labarin kala kaza bai taba ganin irin kalan ba, abu ne tashin hankali. To amma mutum in yi haƙuri sai Allah ya bashi aljanna. An Anas, daga Anas ibn Malik, khadimar Rasulullah sallam, mai yawa Anas sallam hidima, ya masa hidima shekara 10. Anna rajulan, cewa wani mutum, an samu saɓani wane ne wani mutum. Wannan ruwaya da malam ya kawo ta, Imam al-Bukhari yana da wata ruwaya irin ta. Lokacin da ya zo garin Basra sai suka tara masa manyan malamai da malaman hadisi da fuqaha, suna so ya musu imla'i. To da haka ake, in malami ya gawurta ya shahara, in ya zo sai a ce ana so ya mana lakca. Ba lakca ta walima ba, ba lakca ta farran alwala, hadisai da dinga direwa su kuma suna ɗauka. To da Hafiz ne, mahaddaci ne. Kamar yadda za mu samu gwani in ya zo a wanta za a ce gwani yi mana karatu, abin da ya ake da shi ya bayar. Imam Bukhari ya ce to ya ba su lokaci suka zauna, ya ce zai ba su hadisi, hadisin nagarinsu ne amma su ba su da shi. Kaga wannan fa'ida ya ba su, alama cewa lalle shi hafizi ne. Hadisin da garinsu yake na malaman garinsu, amma su ba su da wannan hadisin, saboda da ya shiga sai fito, da ya shiga sai fito. Alaga misali, kamar malamin nan, malami ne a Kano, yana karatu sai ya tafi ya samu wani malami ɗan Kano a Kaduna, ya ɗauko karatunsa. Shi malamin kuma ya ɗauko hadisi wajen malami ɗan Kano shi ma har ila yau.
Da wannan ɗin ya ɗauko ya dawo Kano, sai sake fita ya bar Kano. Kaga malaman duk na Kano ne, amma kuma Kano babu hadisin, saboda ba su ba ɗalibi ɗan Kano wannan hadisi ba. Imam Bukhari yake cewa qala haddathana Abdullah ibn Uthman ibn Jabula ibn Abi Ruwada al-Ataki, dan wannan gari ne na Basra, al-Ataki. Mu riƙe lafazin al-Ataki, kabila ce. Qala haddathani abi, ya ce babansa, kaga na gida ne. Wane ne babansa? Shine Ibn Abi Rawada al-Ataki, kaji kabila Ataki ta zo. Al-Marwazi da kabilar Marwaz. An Shu'ba, daga Shu'ba shine Ibn Hajjaj, shi ma al-Ataki, kaji kabila sun sake mutane uku kenan. An Mansur, daga Mansur ibn Zadan al-Wasiti da kabilar Wasit, ita ma a kewayen Basra take. Da waninsa, in ji Imam Bukhari. An Salim ibn Abi Ja'd, sai yake cewa daga Anas, anna arabiyan, wani balaraban ƙauye, malam Anas sai ce mana anna rajulan, wani mutum. Arabiyan balaraban ƙauye, nan kuma aka ce rajulan. Yazo jama'a sallam faqala ya rasulullah, shi ya manzan Allah, ar-rajulu yuhibbu al-qauma, hadisin da makaranta yanzu. Sai Bukhari ce wa hadha, kaga wannan hadisin na kawo muku yanzu, laysa indakum an Mansur, ko hadisin da yake wajen ku ba daga wajen Mansur ba ne, huwa indakum an ghairi Mansur. So da ya faɗi sunan Mansur shine Ibn Jazan al-Wasiti. Wannan bawan Allah shine kadai ya canza wannan ruwaya wanda baya cikin isnadin da Imam Bukhari ya kawo. To da muka dora kan karatunmu, Allah sai ke cewa wani mutum ya tambayi mai sallam fa qala, sai ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, mata sa'a, yaushe ranar tashin alkiyama, yaushe lokaci na ƙarshe? Wata ruwayar an sallam ya kasance na huɗu ba, sai mutumin ya zo, an sallam yana huɗu ba, shi kuma ya fara tambaya. Ka san da a ce dan birni ne ba zai haka ba, alaman balaraban ƙauye ne. Shi tun da magana ake, shi ma sai maganarsa. Bai san idan mutum na huɗu ba, ba a so a shiga ciki, so ake a kasa kunne a ji mai huɗu ba mai yake faɗa. Sai sahabbai suka masa ishara da ya shiru, mutumin da ya ƙi yin shiru. A sallam to sai ya waiwaye zuwa gare shi, ya ce masa ma za a adatta laha, kamar da ya faɗa a nan. Faƙala sai ce wa ma adatta laha, me ka shiryawa wannan sa'a, wannan lokaci? Malamai suka ce wannan jawabi ne al-muhkam al-hakim, amsa ce mai hikima wacce ta ƙunshi maganganu da hikimomi a cikinta. Me yake nufi? Wato so yake ja hankalinsa, ba lokacin ya kamata ka kula shi ba, tanadi za ka yi mata, shiri. Alaga misali, zan ba da misali kan mutumin da matarsa take da ciki. Kullum ka zo ka same ta, wata na nawa muke? Ce na uku. Take da wata nawa muke? Ta ce na huɗu. Mai gidan nan bai so komai ba, bai so kayan haihuwa ba, amma ya dame tambayar me wata nawa suke za su haihu. To haka wannan ba shi ake so ba. Mai gida ka san za ka haihu, me ya kamata ka yi? Shiri da tanadi. Kamar da mutum ya ce yana so ya aure baɗi mai zuwa insha Allah zai aure, amma bai fara, ba shi da ɗaki, ba shi da kuɗin lefe, kuma ba a san yana nema ba. Haka wannan zance yake. To haka mutum ya san akwai ƙarshe, akwai ranar ƙarshe, akwai ranar tashin alƙiyama, Allah zai hisabi, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan wuta, amma ba ga yana shiri ba. Haka bai yadda da su ba, bai yadda akwai ranar ƙarshe ba. Mutum da yadda akwai ranar ƙarshe, mai kamata yi? Ya tsara rayuwarsa gaba ki ɗaya, ta koma ga Allah gaba ki ɗaya. Kullum a cikin 24 hours ɗin nan, rana ta fito ta faɗi, akwai abin da za ka yi wa Allah, akwai abin da za ka aika ranar gobe kiyama, akwai abin da kake fata zai zama haske gare ka a duniya da kuma ƙarshen rayuwarka. Amma in mutum ba wannan lissafi, sunansa bai shirya da wannan ranar ba, kawai gangan ne, faɗa yake da baki. Kamar mutum, Allah ga misali, Allah ba shi dukiya, yana so ya zakka, sai ya tambaye ku. Yadda na ji wani mutum a wani gari can hanyar can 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 Jigawa, da ya je Allah ba shi mukami a ƙasar nan, ya samu kuɗi mai albarka, ya siya gonakan garinsa. In nace in ka gane wanda nake nufi kai shiru, kar ka faɗi sunansa. Da ya siya gonakin garinsa sai ya tambaya nawa ne lissafin dala a yanzu, kuma yana so fitar da zakka ga wannan garin.
Tabbas ya alheri, ya sai gonakan mutane ya ƙara musu haddari ba, ya sai gidajen wasu ya ƙara musu haddari ba. Da aka ga masa kuɗin da zai fitar, shikenan ba a sake jin ɗorinsa ba. To haka wannan haɗari ne babba, kuma zai iya bayarwa hadda ninki wannan zakka ba kuma ya ɓace gare shi. To lalle mutumin da ya shirya na gobe kiyama, me ya kamata yi? Ma za a adatta laha ko wa ma a adatta laha, da me ka shirya mata? Ka shirya mata sallah ta farilla da nafilfili? Ka shirya mata azumi bayan na farilla da nafilfili? Ka shirya ba da zakka bayan na farilla akwai sadaka? Ka shirya yawan zuwa aikin haji bayan wannan akwai nafila da umra? Ka shirya me? Kare tauhidinka da imaninka ga Allah. Ba za ka shirya da shirka da Allah ba, ba za ka yi bid'a ga shari'ar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Za ka kare mutuncin addinin, za ka kare addinin Allah, za ka kare imaninka da san Allah da manzansa. Duk taki da kai a rayuwarka, tattakin da kake yi, Allah kake tunawa, kwanciyarka Allah kake tunawa. In ka zauna ba ka komai, zikiri kake, salatin annabi, istighfari. Inda ake hira ake harkar duniya baka nan. Idan an ganka a ce na Allah. Akwai mutum na makaranta wancan sati aka ce an gani sai a tuna mala'iku, har nake ce muku wa taɓa ganin mala'ikatu, amma siffarsa an gan ta daban. Wani bawan Allah aka tambaye da cikin salafus salih, aka ce ya idan kai makance ne? Yace buka'us sahar. Buka'us sahar wato kukan da yake cikin dare wajen lokacin sahur, shi yasa idan sai makance. Nawa ne suke ibada ana bacci? Nawa ne suke zikiri har bakin su ya ciwo, yawun bakin su ya tafi saboda ambatan Allah? Amma mutumin da za ka gan shi malam ya sharɓi baccinsa, ya sharɓi bacci da dare, sallar isha bai ta a masallaci ba, ya zo gida yi baya ta yi sai an yi sallar asuba a masallaci. Wannan bai shirin tafiya lahira ba. In ya kwanta daga 10 sai 6, ba kiyamul laili, ba wuturi, wannan bai shirin tafiya ba. Gashi Allah ya bashi zai iya sadaka ko da fiye wata, amma bai damu da Allah ba ku mu samu ba, sab ko kallon su bai. Wannan bai shirin tafiya ba. Mu'amalarsa, hullarsa, addininsa bai kama da matafiyi ba zuwa ga aljanna. To mutum ya gyara wannan. Wa ma a'adatta laha? Qala a'adattu min kabir. Yace ma a'adattu min kabir, ya ce bai shirya wani abu da za a zo a gani ba. Ma a'adattu min kabir illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, sai da ni ina son Allah da manzansa. Wato bai shirya wani abu mai girma ba, amma ya shirya wani abu. Ya faɗi wannan imamin babin tawadu, kankan da kai. Na'am, bai kamata mutum ya ce ai mu bayan Allah ne akwai kiyamul laili, kanu qalilan min al-layli ma yahja'una, amma kaɗan muke rintsawa, masha Allah. To haka mutum ya bayyana kansa. Aikin da aka yi shi dan Allah, mutum ya bayyana wa jama'a sun ji, kuma jama'a ba su gode maka ba. Wanda zai gode maka, Allah ya baka lada, ka haɗa shi da wasu, ba nan ba nan kenan. To haka mutum ya yi abin da ba su to sai ya ɓoye. Hisa san Allah da manzansa ayyuka su tabbatar. Kana san Allah da manzo, a ga san Allah da manzo a cikin mu'amala ka ta yau da kullum. Addininka ya tabbatar, a ka iya sallah, ka damu wajen gyara sallah ka. Idan aka ce sallah baka tunanin komai, sai ka bar duk abin da kake ka to sallah. Sallam idan lokacin sallah ya fazi'a, Aisha take cewa sai da kamar bai san mu ba sallallahu alaihi wasallam. Zai je wajen muƙabala da ubangijinsa, zai je sirri da ubangijinsa. Irin yadda kake ganin darajar sallah, nan ne kake son darajar Ubangiji da ma'aikin sallah a cikin zuciyarka. Amma mutum bai damu da ita ba, bai damu ya gyara ta ba, sallah sai ke yadda ya ga dama. Wani baya samun ma nutsuwar yin tunanin duniya sai ya kabbara, sai fara lissafe lissafe, ya fara tunanin kaza. Haka wannan da sake da sake mutum baya plan. Shekara ta nawa yanzu? 20. Ta yi banga baɗi ba, mai zan shirya bana kafin ajali na yanzu? In zan fita da gida, ta yi na tafi ban dawo ba, bara ne addu'a fita in ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ina tafiya mai nake? Ta yi mala'ikan mutuwa na haɗu da shi a wancan lokacin, sai ya fara zikiri, istighfari shi kadai. Wannan ya shiri. Zai shiga masallaci da addu'a, zai fita da addu'a, zai sa tufafi da addu'a, zai ci abinci da addu'a, ya gode Allah in ya gama ya gode masa. Komai musulunci, komai addini. To hakika wannan ya shirya tafiya.
Mutum ya zauna ya keɓe kansa, ya rufe ɗakinsa, ya tuna abin da ya wanda Allah baya so, ya zubar da hawaye, wannan ya shirin tafiya. In ka leƙa ka hango shi ka ce Allah sarki wane na Allah, amma baya so ka gan shi, wannan ya shirin tafiya. Amma matsa mana tambayar shirin tashin alkiyama, lokacin da aka fara maganar Arabian Spring ɗin nan, wato Laraba da suka fara bore wani shekara wajen 10 kenan na Syria, za a hambare Bashar al-Assad, Libya Gaddafi ya tafi, irin wannan. Shugaban Yaman Abdullah Saleh shi ma ya tafi, na Tunisia wannan Zainal Abidin ne ko wane ne shi ma ya tafi, irin wannan abubuwan. Sannan aka zo aka samu 'yan Boko Haram na ISIS suka fito a Syria, suka fake da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan addini ba zai gushe ba, wasu jama'a masu riko da addini ba su gushe ba, suna nan ala aktafi ko aknafi Baitul Maqdis. Wato jama'a ce kaɗan suke riko da gaskiya, suna nan suna jihadi a ina? A kusa da Baitul Maqdis. To Turawa suka kanta wannan hadisi, suka yi funding, suka dinga samo Turawa da suka shiga musulunci ba su gane musulunci ba, suka nuna musu ai jihadi ne ƙarshen duniya za a yi yaƙin Armageddon. Suna maganar shaɗan yana ɗan kanzagi, har cewa suke ɗan shaɗan ne. Duk wani mai kuɗin duniya, duk wani basarake da ya birinkinta ya ƙasaita yana wannan ƙungiyar. Kuma akwai ta Freemasons, masu bautawa addinin shaiɗan. Za a gansu da wani ƙwandalelen zobe ƙwato. In sun je coci kawai sun je ne. Ban san da musulmi ba, mafi yawa Kirista ne. To dan aka samu musulmi ya cuci kansa. Mafiya kiristoci ne, in ka gan shi a coci kawai ya je ne, amma ba shi ne a gabansa ba. Propaganda suke wa shaiɗan, wani suka ce dujal suke wa hanya, ɗan kanzagin wato Yajuju da Majuju ne da irin wannan tafiyar. Ala kulli hal, kar ka damu da lokacin tashin alkiyama, ka shirya mata wani abu. Malin ya ce, ala inni uhibbu Allah wa rasulahu, haƙiƙa ni ina son Allah da manzansa. Qala al mar'u ma'a man ahabba. Mutum na tare da wanda yake so. Kana son Allah da manzansa, to yasduq amaluk, aikinka ya gazgata, Allah zai soka, manzon Allah zai soka, kuma kana tare da su. Allah ka samu dace. Qala Anas, Anas ya ce, fama ra'aytul muslimina farihu ba'da al-islam. Yace tunda na ji wannan hadisi ba ni kadai ba, saboda a masallaci akai, Sallam yana huɗu ba, Sallam ya faɗe shi cikin sahabbai, ya ce ban taba ganin sahabbai sun yi munna ba bacin munnarsa ta shiga musulunci fiye da wannan. Ashaddu mimma farihu yawma ith, suka yi farin ciki mafi tsanani. Almar'u ma'a man ahabba, kana tare da wanda kake so. Shi yasa lokacin da Bilal ajali ya zo masa, wani suna kuka, matarsa tana kuka da iyalansa, shi yana farin ciki. Shi ya kake farin ciki? Ya ce gadan nalqal ahibba Muhammadun wa sahba. Gadan nalqal ahibba, ya ce gobe za mu haɗu da masoya annabi Muhammad da sahabbansa. Su suna kuka, shi ko yana farin ciki daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce tarbiyya da Sallam ya wa sahabbansa. Bilal lokacin da Sallam ya faku, kasa kiran sallah yayi, wanda ya kasance duk lokacin da kira sallah zai je kira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai dai na kiran sallah. Ya kasa zama a Madina saboda sanda yake ma'aikin sallam. Suka ce bai aure ba a Madina. Bilal bai aure ba, ba kai auren ka in ka samu dama, amma Bilal bai aure ba. Annabi sallam da ya je aljanna ya ji tattakunsa a bayansa, ya dawo ce Bilal, na shiga aljanna na ji tattakinka, ya aka ka samu wannan dama? Ina aljanna ina gaba kana bi na a baya, ya aka ka samu wannan daraja? Yace da ya kasance ma wani aiki ne na kasance idan na kewaya ban ɗaki, in na fito sai na yi alwala, in na yi alwala kuma sai na nafila raka'a biyu. An sanar ce da wannan kullun cikin tsarki yake, kullun cikin ibada, kullun yana masallaci. Bai aure sai da sallam ya faku ya aure. Sannan ajali zo masa ya ce gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba. To Allah ka sa mu gama aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen wannan babi da malam ya kama shi. Babi na gaba shine babi na 163, babu fadlul kabir, Babban da ke magana akan falalar babba. Tabbas duk al'ummar da ba ta girma na gaba da ita ba ta daraja, ba ta da kima. Mu wannan masifa mun same ta a ƙasa Hausa, mun same ta a Nigeria. Duk yaron da ya gane waye shi ba ganin girman na gaba da shi, ba ganin girman iyaye, kawannai da baffannai. Mutum wani kawai na gidansa zai girma, wani kawai na unguwarsa, wani layinsa. Amma in dai mutum ba a layin ka yake ba, ba ka ganin kimarsa, ba ka ganin darajarsa. Yadda za ga irin ɗalibanmu a wajen karatu, in ba ka koya mutum ba ganin darajarka. Ga lecturer ka ne ko malamin ka ne a makaranta, ba ya shiga ajin ka, shi ba malamin ka ba ne. Ba a sanin wannan daraja, ba a sanin wannan kima. To amma girmama na gaba wanda fi ka shekaru daraja ce, imani ne, ilimin addini ne, falala ce. Ba wanda zai wannan sai mai ilimi, ba wanda zai wannan daraja sai wanda sai tsarin musulunci. To lallai muna buƙatar ƴaƴanmu da ƙannanmu muna musu bin na gaba. Mu mun san lokacin da iyayenmu suke cewa ka bi na gaba da kai, bin na gaba bin Allah. Yanzu wannan abin ya yi ƙaranci. Iyayen da suke faɗa kaɗan ne su ga ɗansu wane bin na gaba bin Allah. Sai ka ga yara suna faɗa tsakaninsu, tun iyayen suna nan sun fara faɗa. Baban ya rasu ko ya kama hanyarsa, wanda ba ɗora su akan biyayya ba. Kowa yana da right ɗinsa, yana da abin da yake so. Ka je ƙasar Turai ka gani, ka je Amerika ga yadda ake masha'a tarbiyya mara kyau. In ka kai 17 years za ka yi abin da ka ga dama, mahaifi ba shi da iko ya mana abu. Lokacin da aka wannan dokar za a yi ta a Najeriya, Allah mu gode maka. Ƴan kudu su ma ba sa so. Bai rabe shi zai da ai wannan, shi bai rabe idan ka gan shi za ka kwanta irin kwanciyar nan haka. Na yi saranda. Yaushe zai yadda a ce ɗansa ba zai biya sa biyayya ba? Sam. Inyamuri shi da yan inyamuri ya zo arewa ya ƙwace dukiya ya kai, sai an bi layin makwabta an babba su. Dole iyayen nan akwai chiefs masu kulawa da kabila, sai ka masa biyayya dole dole. Tunda dokar nan suka watsar da ita. To inda ku an ba da dama an yi dokar nan, da abin ba zai kyau ba. An samu a wannan ƙasa samarin da ake ba su kuɗi ko ba kuɗi suke jifan na gaba. In na gaba ya maka wani sai ka jefe shi. A'a. Nake karanta ɗazu wani yaro ya shiga irin Twitter ne ya zagi matar Buhari. Wannan ba daidai ba ne. Na gaba ne, shugaba ne, za mu zo mu ci inda lokaci girmama shugaba. Shugaba mulkinsa ka bashi daraja, saɓan da ya kuma daban. Ka girmama a matsayinsa Allah ba shugabanci. Kuma abin da bai maka ba daban, wannan ka nemi hakkinka daban. Ba don ka ɓata min rai ba na zo na taɓa duk abin da kake da shi na wulaƙanta na ci masa mutunci. Wannan ba daidai ba ne. Malam ya ce a hadisi na 253, قال حدثنا أحمد بن عيسى شيني ابن الحسن كو ابن حسن المصري متم مصر يعرف بابن تستري صدوق ne a addininsa. An yi magana akan wato haddasa, amma khatib yake cewa bila hujja, babu hujja, amma saduqun ne. To haka hadisin daga wannan matsayi ya koma ƙasa kenan. Qala haddathana Abdullah bin Wahab. Idan aka samu ka in kaga Abdul Wahab to ba daidai ba ne, Abdullah bin Wahab ne. Abdullah bin Wahab ibn Muslim al-Qurashi maulahum Abu Muhammad al-Misri mutum Misra al-Faqih mai fiqihu, sannan fiqa ne mai hadda mai yawan ibada. An ibn Sakhar, daga ibn Sakhar shine Humaid Ibn Ziyad ibn Abil Mukhariq. Wannan bawan Allah Hafiz ya ce saduqun yahim. Mun samu saduqani, to wannan ko saduqun yahim. To amma a nan malam ya ce masa hadisi yin sahihi. Yace masa hadisi yin sahihi akhrajahu Hakim da Baihaqi a cikin Shu'abul Iman. Sannan ya zo a cikin Mustadrak al-Hakim, Hakim ya inganta shi wa faqahu Zahabi. To amma in kaga wannan hadisi gaskiya bai kamata a ce masa sahihi ba, sai a ce masa hasan. Sai dai idan an kalli hanyoyin da ya zo, to haka malam ya ce. An Abi Qasit, daga Abi Qasit shine Ibn Yazid ibn Abdullah ibn Qasit ibn Usama Al-Laythi Abu Abdullah Al-A'raj. Al-A'raj wato mai dingisawa ko gurgu, thiqa ne yarjejje, daga Abi Huraira Allah ya kara da a gare shi, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala ya ce man lam yarham saghirana, Duk wanda bai rahama ga na ƙasansa ba, duk wanda bai tausayawa ƙananan mu ba, bai musu rahama ba, sannan wa ya'rif haqqa kabirina, bi ma'ana wa lam ya'rif, bai san kuma hakkin wanda ya fi shi girma ba, shine ka mutunta shi, kada ka wulaƙanta shi, kada ka zage shi, in ya baka umarni ka bi, sai dai a saban Allah. Sannan ƙasa ka tausaya masa, ka bashi kai ka haƙura. Abin da ya kamata a yi kenan, ka bashi na ƙasa kai ka haƙura. Amma in kai irin yadda wasu yayyen suke yi, idan aka ba wa ƙaninsa abinci ya ƙwace ya cinye, har wani yake masa wayo sai samu ƙaninsa zai ce ka hau naman, in na ci sai ka ji ka ƙoshi. Shi sai cinye naman ya ce ka ji ka ƙoshi ko? To haka yi suke, haka wannan zalunci ne babba. Yasa yaron sai taso ba zai riƙe masa ba, ya san wayo yake masa. To irin wannan zaluncin babu kyau. Ka kare shi, ka kare mutuncinsa. Idan aka cuce shi ka kare shi. Idan shi ne bai da gaskiya ka kare shi a waje, in kun keɓe ka masa faɗa. Haka ake. Za ga wasu gidan da suke da tsari, ya ba yadda a taɓa ƙannan gidansu sam, ba yadda a taɓa, ko da su ne masu laifi. To amma idan suka keɓe sai musu faɗa, ba a jawo rigima, ba a rikici. An sallam yake cewa man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina falaysa minna, baya cikin mu. Wato shi ba musulmi ba ne na hakika, wanda bai san darajar na ƙasa da shi ba. Kuma nan sanin daraja ya haɗa da hadda shugabanni. To duk wanda yake ƙarƙashin shugaba na ƙasa da shi ne. Nan shugabanci ko wanda yake sama da kai ba sai maganar shekara ba, wanda Allah ba shi daraja, to wanda bai kai ka ba yana ƙasa da kai. To lallai kai tausaya musu, kai kuka da kukansu, sannan ka ji yunwa da yunwarsu, kai baƙin ciki da baƙin cikinsu, kai farin ciki da farin cikinsu. Wannan shine shugabanci, shine babban yaya. Har suke cewa babban yaya shine mai uba, babban wa uba. Wannan daraja ce babba. To lallai uba me zai kamata yi? Zai sayar da ransa da 'ya'yansa, zai nemo ya ba su. To haka babban yaya yake. To haka wanda Allah ba shugabanci shi ma kula da wannan. Sannan shi babba kuma a bashi haƙƙinsa. Idan ya zo guri a bashi guri ya zauna, babba ya zo. Ba wai bauta masa ake ba. Babban mutum ba shi guri a matsa a bashi. In za a fara bayarwa a fara bashi, sai dai in ya ce a bawa na ƙasar, za mu zo mu karanta ta sati mai zuwa insha Allah. Idan aka zo majalisi za a ba da abin alheri, wa ya kamata a fara ba? Babba ko ƙarami? To liman, liman. Wannan dai ne a fara ba liman, duk da cewa shi liman Allah ya bashi nasa. Allah ya ƙara mana. To sannan kamar tsarin da ake yi, da ka tura sa da irin wannan a cikin bus. Na gwamna ya kawo bus, ana hawa kuwa? Ni muga ana hawa ba, ko an fara ne? Ana hawa? To da kyau, yana da kyau. Ina? Sai an cika ake hawa. Mutane suna gaggawa tabbas. To abin ne Allah ya gyara ƙasar nan tamu. Ci gaban namu sai da Allah yi. Ala kulli hal irin wannan kana zaune sai ga tsoho ya zo, tsohuwa ta zo, ko mace mai ciki, me ya kamata kai? Tashi ka bata. Kai wannan girmamawa ne. Lokaci yayi ne? Da sauran alhamdulillah. Hadisi na gaba, hadisi 355 da 54. Qala haddathana Ali, shine Ali ibn Abdullah ibn Madini, malam malamai, malam su Imam Ahmad bin Hanbal, kuma sa'ansu, kuma abokinsu, Ibn Ma'in, suke cewa a'lamu asrihi, a'lamu ahli asrihi bil hadithi wa ilali. Shine wanda ya fi kowanne ɗan zamaninsa sanin ilimin hadisi da illarsa. Suka ce ka annama khuliqa lil hadith, kai ka ce an halice shi dan ilimin hadisi kawai. Shine wannan bawan Allah Ali ibn Madini. Qala haddathana Sufyan, shine Sufyan ibn Uyayna, malamin sa ne, shine ke cewa ai ina koya daga wajen sa fiye da yadda ke koya daga wajena. Wato shi Sufyan yana koya daga wajen ɗalibansa Ali bin Madini fiye da shi yadda Ali bin Madini ke koya daga wajensa. Kaga wannan koya ya tawalu, malamin ya yi tawalu, sannan shi kuma malamin ya bawa malaminsa darajarsa. Shine Maimun al-Hilali, imam ne hujja al-Makki mai daraja, wanda yake wato thiqatun thabt. Qala haddathana Ibn Abi Najih. Ibn Abi Najih shine Abdullah ibn Abi Najih ibn Yassar. Hafiz ya ce thiqa, thiqa ne yardaje, amma an jefe shi da alqadar kuma an ce na tadlis. An Ubaidullah bin Amir, daga Ubaidullah bin Amir, Hafiz ya ce masa maqbul. Wani suka ce sunansa Abdurrahman. An Abdullah bin Amr bin al-As yablughu bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Amr bin al-As sahabi ne. Amr bin al-As babansa ma sahabi ne. To yana daga hadisin ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala alaihi wasallam ya ce, man lam yarham saghirana, duk wanda bai nuna rahma ga na kasan mu ba, wa ya'rif haqqa kabirina, sannan kuma bai san hakkin wanda yake saman sa ba, falaysa minna, baya cikin mu. Haka wannan hadisi ya ƙarfafa abin da muka karanta. Hadisi irin sa wanda shi ma ya ƙarfafa wannan hadisi. Qala haddathana Muhammad bin Salam, shine al-Bikandi ibn Faraj as-Sulami maulahum, thiqatun thabt. Malam Imam al-Bukhari. Qala haddathana Sufyan ibn Uyayna, shine Maimun al-Hilali, thiqatun thabt, al-Imam al-Hujja. Ibn Abi Najih, shine Abdullah ibn Abi Najih, ya zauna a Makka, al-Makki. Malamai suka ce thiqatun yadda Hafiz ya faɗa. Sami'a Ubaidullah ibn Amir. To da shi an ce rumiya bit tadlis, ya ce sami'a, ya ji, ya tabbatar da sama. To dan mai tadlisi ya ce sami'tu, sai karɓa hadisin sa. Amma idan mai tadlisi ya ce an daga wani, to ba karɓa ba. Saboda haka Ibn Amir yuhaddith, yana ba da labari daga Abdullah bin Amr al-As yablughu bihi sallam, sai ka wannan hadisi. Kaga shi wannan hadisi ya ƙarfafa hadisin da ya gabata, cewa duk wanda bai yi nuna rahama ga na ƙasa da shi ba, sannan bai san hakki da daraja na wanda ya girme shi ba, to baya cikin musulmi ko ma musulmi na hakika. Hadisi na gaba, hadisi 355. Qala haddathana Abda. Mun ci gaba? Na'am. Shine Abda ibn Sulaiman Al-Kila'i Abu Muhammad Al-Kufi, ana kiransa Abdurrahman, thiqa ne thabt, shine Abda. An Muhammad ibn Ishaq, da Muhammad ibn Ishaq shine Ibn Yasar Abubakar Al-Muttalibi maulahum Al-Madani, mutum Madina. Wannan bawan Allah wato hujja ne wajen ilimin sira, asiyar wal maghazi. Ya san ilimin sira, ya san ilimin yaƙuna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana da ilimin tarihi. Idan aka zo wannan shi hujja ne. To amma idan aka zo magana akan hadisi kuma, shi wannan bawan Allah wane ne shi? Saduqun ne, hadisin sa saduq ne. Sannan matsala ta biyu, yana yin tadlisi. Idan yayi tadlisi ya ce an, hadisin sa ya faɗi, ya faɗi, kamar da yayi a nan. Aga ya ce an Muhammad bin Ishaq an Amr bin Shu'aib, kaga hadisin ya zama mai rauni. To amma hadisin ya zo ta hanyoyi da dama wanda malamai suka karɓe shi, suka yi amfani da shi. Nan in ka duba abin da malam ya faɗa game da wannan hadisi a ƙasa, za ka ga malam ya ce masa hasan li ghairi. Shi hasan li ghairi shine hadisi da'ifi idan jabara. Hadisi idan ya samu ƙarfi bacin da mai rauni ne, to sai zama hasan li ghairi, saboda Ibn Ishaq yayi anana. Amma Imam Tirmidhi ya rawaito shi, sannan Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Ahmad ya rawaito ta hanyar Abda da wannan isnadi. Shi kuma daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi. Amr bin Shu'aib shine Amr bin Shu'aib ibn Muhammad ibn Abdullah bin Amr bin As. To shi wannan bawan Allah malamai suka ce saduq ne shi Amr bin Shu'aib din, Amr saduq ne. Shi kuma ce an abi, daga babansa. Wa babansa? Shine Shu'aib ibn Muhammad ibn Abdullah bin Amr bin As. Shi malamai suka ce shi ma saduqun ne. Sannan an samu ruwaya cewa lallai ya ji hadisi daga wajen kakansa. Wani ne kakan nasa? Shine Abdullah bin Amr bin As. To haka babu ihtimali na cewa hadisin nan akwai saqt, cewa hadisin bai haɗu ba, akwai connectivity na tsakanin masu rawaito hadisin insha Allah. An jadi daga kakansa shine Muhammad bin Abdullah bin Amr bin As As-Sahmi At-Ta'i maqbul. Yace qala sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa, laysa minna man lam ya'rif haqqa kabirina, baya cikin mu wanda bai san hakkin babban da yake tare da shi ba. Lallai daga cikin wajibi ɗa ya san hakkin babansa, ya san hakkin mahaifiyarsa, ya san hakkin baffannansa da kawunnansa, ya san hakkin abokan iyaye, ya san hakkin makwabta Iyayen abokansa. Kai ya san hakkin mutumin da yake ya girme shi zai gan shi a hanya. Bai kamata baka tawo hanya ga dattijo shi zai ratse kai baka ratse ba. Wannan ba girmama, wannan ba imani, ba musulunci na hakika. Sannan ke cewa wa yarham saghirana, sannan kuma mutum baya tausayawa na ƙasa. Lallai mutum ya tausaya na ƙasansa don ya samu daraja. A gurguje za mu kanta hadisi na ƙarshe, za mu tsaya kansa a ƙarshen wannan babi. Shine hadisi mai lamba 356. Qala haddathana Mahmud, shine Mahmud bin Ghilan al-Adawi maulahum, Abu Ahmad thiqa ne, Ahmad al-Marwazi thiqa ne, ya zauna a garin Baghdad. Shine Mahmud ibn Ghailan. Qala haddathana Yazid bin Harun, shine Ibn Jazan as-Sulami maulahum, wanda azumin kanta labarin sa a wajen Imam al-Bukhari. Abu Khalid al-Wasiti thiqatun mutqin abid, thiqa ne ƙwararre ko mai ibada. Qala akhbarana Walid ibn Jamil. Walid ibn Jamil shine al-Falastini, Abu al-Hajjaj, saduqun ne yukhti, saduqun ne yukhti. To ga saduqun yukhti, hadisin sa ya faɗo daga sahihi ya koma hasan. Za ga a nan ma an sa masa me sahihul li ghairi, sahihul li ghairi. Fi isnadi akwai Qasim ibn Abdurrahman ad-Dimashqi wanda mai maganar sa shine Qasim ibn Abdurrahman. Wane ne shi? Shine Ibn Abdullah ibn Mas'ud al-Mas'udi, Abu Abdurrahman al-Kufi, thiqatun abid, thiqa ne abid. Sannan Ibn Ma'in, Imam al-Bajali da kuma at-Tirmidhi sun wasaƙa shi, suka ce thiqa ne. Ya kasance mutum ne mai gudun duniya, mai gudun duniya, amma ana tuhumarsa da wasu abubuwa. Ya kasance yana ɗauko hadisai. Ibn Hibban yake cewa ya'ti min al-athar ko min al-thiqat bil maqbulat ko bil maqlubat. Yana samun thiqa, rawi thiqa, sai ka masa hadisi a juye, hatta yasbiqa ila al-qalbi, har sai labarin zai riga shiga zuciya, annahu ka annahu muta'ammidun laha, kai ka ce da gangan yake kawo labarin na ƙarya din wannan bawan Allah. To amma ya kasance mai gudun duniya. Ya je garin Constantinople a lokacin da ake ba mutane biredi guda biyu. Shi da aka ba shi biredi guda biyu sai ya riƙe ɗaya ya ba da ɗaya, sai ya azumi. To akwai addini, amma kuma hadda akwai matsala. An Abi Umama, daga Abi Umama shine Sudai ibn Ajlan, Abu Umama al-Bahili, sahabi Maki sallam, sahabi mashhuri, ya zauna a ƙasar Sham. Anna sallama qala, an sallam ya faɗa, man lam yarham saghirana, duk wanda bai nuna rahama ga na ƙasa da shi ba. Wannan na ƙasan ka san shi ko baka san shi ba, muddin ka girme shi ka nuna masa rahama, ka tausayawa yaro. Daga cikin shari'a ta nuna mana lallai a tausayawa, inda liman na sallah yana tsawaitawa, sannan ya ji kukan yaro, lallai liman ya gaggawa wato wajen idar da sallar nan, saboda a taimaka masa a masa rahama. Daga cikin malamai sun faɗa duk da cewa ba samun natsuwa a cikin sallar nan, amma kuma an taimaka masa saboda mahaifiyarsa ta bashi abinci. Sannan wa yujulla kabirana, wanda baya girmama wanda ya girme shi. Za ga ana irin wannan girmar, ka jinjina masa, ka fara gaishe shi. Daga cikin daraja ladabai na sallama, ƙarami ya fara gaishe da wa babba. Bai kamata babba ya fara gaishe da na ƙasa ba. Zai cewa girman hawa hawa ne. Akwai girma na mulki, za ga wani ka girme shi amma Allah ba shi mulki. To a nan ka girme shi a shekaru, za ka fara gaishe da shi saboda me? Allah ba shi mulki. To shi kuma me ya kamata ya maka? Ya fara gaishe ka. Wato duk kaga kun haɗu a wajen soyayya ga juna, kun yi amfani da addini. Shi ya san ka girme shi, amma shi ne shugabanka, sai ya ƙoƙarin ya fara gaishe ka. Kai kuma ka san ka girme shi, amma saboda Allah ba shi mulki sai ka fara gaishe shi. To ga wannan an samu ƴan uwantaka ta musulunci da tabbatar da zaman lafiya. Masalan ce falaisa minna, duk wanda ya samu kansa cikin wannan yanayi baya tausaya na ƙasa, baya girma na gaba, to hakika baya cikin mu. Wannan shine ƙarshen abin da za mu karanta a yau. Sati mai zuwa za mu ɗauki bayani irin wannan ijlalul kabir, girma babba. Duk da cewa ya kamata a ce Imam Bukhari ya haɗa wannan babin da wannan babin yadda ya a cikin Sahih Bukhari, amma a nan sai rarraba. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.